Barkanmu da dawowa wannan tasha namu mai suna Pride City TV. A bidiyo na baya mun tsaya a yanda keyboard ɗinmu yake aiki, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yanzu matakin da za mu zo da shi na gaba shine yanda za ku sa ma kwamfutan ku, za ku tura saƙonni zuwa cikin kwamfutan ku. Muna da hanyoyi daban-daban na yanda aka tura ma kwamfutan ka saƙonni da yanda kuma za ka fitar da su. Hanyoyin da muke da mu iya bi su ne akwai a hanyoyin tura saƙo zuwa cikin kwamfuta. Zuwa cikin kwamfuta. Muna da hanyoyi dai misali dai kaman guda uku zuwa guda huɗu. Hanya na farko shine muna da CD wanda ake ce ma CD wajen saka cassette. Muna kiran shi CD-ROM a kwamfuta. CD-ROM muke ce mishi. Ok, duka wannan big letters ne. Sannan kuma muna da na biyu, muna da USB port, USB port. Shi ma ɗin za mu iya tura saƙo zuwa cikin kwamfutar mu. Sannan na uku muna da Bluetooth. Kamar yadda muka sani a wayar mu akwai Bluetooth. Sannan na huɗu muna da abin da ake ce ma Wi-Fi. Wi-Fi. Shi ma za mu iya tura ma kwamfutar mu saƙonni kuma za mu iya cirewa. To yanzu bayanin da nake so in yi a gurguje, ina so mana bayani yadda za mu tura saƙonni zuwa cikin wannan wajen. Misali ka siyo software ko kuma ka ɗauko waƙa ko kuma an turo maka wani file daga wani wajen a cikin CD-ROM ɗinka, za ka iya zuwa ka saka CD-ROM ɗinka don ka kwafi wannan file ɗin zuwa kwamfutanka. Misali kuma an saka maka a cikin flash ne ko a cikin wayanka, wayarka ta salula, za ka iya zuwa ka connecting ɗin USB cable ɗinka zuwa USB port ɗinka na kwamfuta domin ɗaukan wannan saƙon. Misali kuma ta Bluetooth ne, za ka iya kunna Bluetooth ɗin kwamfutanka ka tura daga Bluetooth ɗin wayanka zuwa cikin kwamfutanka, ko kuma ka tura daga kwamfutanka zuwa cikin Bluetooth ɗin wayanka. Shi ma ɗin wannan haka, za ka iya tura daga kwamfutanka zuwa USB, za ka iya tura kuma daga USB zuwa cikin kwamfutanka. Shi ma ɗin wannan haka. Za ka iya saka CD empty da babu komai a cikin shi, ka tura abu a ciki, ka kai ma wani ya saka a kwamfutan shi. Nan kuma shi ma ɗin the same thing. Domin shi wannan na Wi-Fi ɗin nan ba kowa ne ya san yadda ake amfani da shi ba, amma nan gaba in lokaci ya yi permitting ɗinmu kuma dama ta sa muna tare kuma ana nan ana tafiya, in Allah ya yarda za mu yi magana akan wannan. Yanda za ka yi connecting ɗin na'urarka ta waya da kwamfuta ba tare da ka jona mata waya ba, ba tare da Bluetooth ba, sai saboda ta Wi-Fi. Za ka yi connecting ta Wi-Fi. Wi-Fi domin amfanin shi ba kaɗai ka yi connecting ɗin na'urarka mai ƙwaƙwalwa da intanet ba ne, a'a. Za ka iya jona shi da wayarka, smartphone ɗinka Android. In kana amfani da Tecno, misali Tecno babban waya, za ka iya buɗe inda za ka buɗe ka haɗa. In Allah ya yarda zan mishi bidiyo mai zaman kanshi saboda mu ga yadda za mu rinƙa yin wannan abubuwan, ba wani zubin ba sai mun rinƙa amfani da waya ba, domin kimiyya ya riga ya wuce inda muke tunani. To wannan shine wannan bayanin. Mun gama da wannan. To sai kuma a mataki na gaba za mu yi magana akan screen ɗin kwamfutan mu. Idan muka duba screen ɗin kwamfutan mu ko kuma kowane file muka buɗe a kwamfutan mu, yana rabuwa kashi biyu. Idan muka duba nan saman, shi muke ce ma title bar. Wannan saman nan shi muke ce ma title bar. Nan saman misali nan gurin inda aka rubuta file ɗin nan, aka rubuta edit, aka rubuta format, aka rubuta view, aka rubuta help, shi muke ce ma title bar. Kuma in ka zo nan ƙafan shi ƙasan, shi muke ce ma task bar. Ka kamar na kwamfutan nan, ka ga nan ƙasan duk ayyuka ne, duk task. Su muke kira da task. Duk wa'innan duk ayyukan da muke ne akan kwamfutan su ne wa'innan abu da su muke ce ma task. Domin ita na'ura mai ƙwaƙwalwa tana ajiye komai ne a yanda ya kamata, komai yana bin komai nashi ɗakin ɗakin. Shi ne wannan bayani akan wannan. To bana so in ja ajin yayi yawa kuma in ja abin yayi yawa. Ina so komai muka tashi mu yi shi, mu yi shi a taƙaice. To za mu zo mu ci gaba daga inda ya kamata mu ci gaba, domin mun riga mun yi graduating daga wannan. Za mu zo kan inda za mu yi amfani da shafi na Microsoft.
Za mu fara zuwa muyi introduction zuwa Microsoft, domin wannan aji ne muka ƙarasa na baya wanda ba mu ƙarasa shi ba. Kafin nan gurin, za mu ga da cewa nan gurin da muke kira da taskbar yana da amfanoni da yawa, wanda muka zo da muga ga envelope, ga lokaci, ga speaker, ga wireless inda ake connecting ɗin network, ga batir, ga nan kuma ana bani saƙo ne, nan ma wannan sky memory, nan gurin shi ma za ka iya buɗe, akwai saƙonni a cikin shi kala daban-daban. To shi yasa ake ce mashi taskbar. Wannan ba magana za mu yi a kan shi ba, don wasu ba su da buƙatan wani abu da za mu karanta a nan gurin. Amma kuna da buƙata, za ku iya inbox ɗina, zan iya muku ƙarin bayani a kan shi yadda yake tafiya. Yanzu nan gurin muna da start. Wannan start ɗin yana da matuƙar muhimmanci a kan kwamfuta, tun ma ba ga 'yan koyo ba. 'Yan koyo sun fi kowa buƙatan wannan start ɗin, saboda duk abin da za su yi sai sun bi ta nan gurin sun je sun ɗauko shi a cikin kwamfuta. Amma kai da ka saba yau da kullum, ko babu wannan start, ka san yadda za ka yi ka je ka ɗauko abunka. Kuma ga shi muna da search, type here to search. Duk abin da kake nema a cikin kwamfutanka, in dai yana cikin kwamfutanka, kana zuwa ka rubuta sunan shi a nan gurin, zai ɗauko maka wannan abin kai tsaye. Misali, muna so mu yi amfani da Microsoft, muna rubuta Microsoft, zai ɗauko mana Microsoft. Microsoft. Kun ga dai ya ɗauko mana duk abin da ya danganci Microsoft, za mu zaɓa abin da za mu yi amfani da shi kenan. In muka ce Microsoft Office, zai ɗauko mana Office direct. Ga su nan packages ɗin su nuna mana, amma ba shi muke so mu yi amfani da shi ba. Muna so mu yi amfani da folder ɗin da ya ƙunshi duka Microsoft ne. Saboda yanzu za mu zo nan gurin, za mu zo nan, za mu duba Microsoft. File mai suna Microsoft ita ce ta aikace-aikacen Office da ɗalibai in suna buƙatar yin assignment, typing, project, presentation da ma'aikata. So za mu zo mu buɗe Microsoft, Microsoft, Microsoft. Mu rinƙa bi muna gani. Za mu zo inda ake wannan Microsoft, kamar mun wuce shi. Microsoft. Wannan ga Office, ba shi ba ne. Amma duk tafiyansa ɗaya ne. Akwai folder da nake so in buɗe, ita wannan ma na buɗe ta, duk tafiyansa ɗaya da wancan ne. Amma ina so mu ga folder ne saboda mu san sunanta mu kuma saba da ita. In har bata nuna mana a nan gurin ba, dole sai mun yi searching. Gashi nan mun shigo masu matakin M, M, a nan gurin za mu iya ganin ta. Microsoft. Babu ita a nan, to sai mu duba ta a Office. Office. To nan ma kun ga ma ba mu ganta a nan gurin ba. To bari dai muyi scrolling. Window. Kun ga babu ita a nan gabaki ɗaya. Yanzu shi yasa wani abun in kai ɗan koyo ne sai ka bi a hankali, a hankali, a hankali za ka gane abin da ake magana a kai. Kuma a hankali, a hankali kana amfani da shi yau da kullum za ka gane. To kun ga tunda ba mu gani asalin file ɗin ba, akwai file mai zaman kanshi mai suna Microsoft. Ba mu ga wannan file ɗin ba a nan gurin, za mu iya zuwa mu zo mu yi searching. Sai mu rubuta Microsoft. Microsoft Office. To kun ga da cewan kamar ina ganin kamar ta fita a cikin kwamfutan nan, shi ya sa. Don saboda ban cika amfani da ita ba, ina ganin wajen rage kayayyaki da nake amfani da su a cikin kwamfutan nan, na riga na sauke ta. Amma bari muyi amfani da Microsoft wannan Office wanda ya zo da shi akan kwamfuta. Don saboda sakamakon ina amfani da intanet ko da yaushe, ina ga shi ya sa wancan ɗin ya sauka akan kwamfuta ya bani asalin wanda Windows ya zo da shi. Wannan shine muke ce ma Microsoft. Idan muka duba, gashi nan yana gaishe da mu da lokacin da muke amfani da shi, saboda na'urar mu tana kan intanet kuma tana up to date, tana amfani da shi tunda wannan shine rana na farko ina ganin da na buɗe nan gurin. Don saboda ni in na tashi direct kawai nake zuwa in ɗauki abin da zan yi amfani da shi, ba sai na zo nan gurin ba. Abin da ya sa na buɗe mana nan gurin shine akwai wasu abubuwa da ya kamata mu duba kuma mu gane akan Microsoft. Yanzu kun ga kamar muna setting ɗin shi kenan, saboda rana na farko ne da muka fara buɗe shi. Yanzu kuka duba nan gurin, za ku ga muna da file kala kala, ga su nan. Wannan shi muke cewa Microsoft Word. Do you want to pin Microsoft? Yes. Dama ban taɓa amfani da shi. Yanzu na pinning ɗin shi a nan, duk lokacin da na zo zan gan shi a nan taskbar ɗina. Yanzu kun ga muna da Microsoft Word, muna da Microsoft Excel, muna da Microsoft PowerPoint.
Muna da Microsoft Outlook wanda za ka iya shigar da email ɗinka nan gurin domin ka ringa ganin email direct in ya shigo. Wannan kuma shine za ka ringa typing ɗin takardu irin aikin office, letter ne duk da sauransu. Wannan shi kuma lissafi ake a nan gurin. Lissafin jarabawa ne, lissafin makaranta ne, GP, CGP, scores da mai duk za ka yi shi a nan gurin. Duk abin da ya danganci lissafi za ka yi shi a nan gurin. Sai nan kuma shine muke ce ma Microsoft PowerPoint. Idan za ka yi presentation, za ka yi gabatarwa a wajen aiki, a wannan wajen ƙara ma juna ilimi, za ka zo ka yi presentation ɗinka a nan. Shi ma in Allah ya yarda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Outlook wannan na email ne, wannan kuma shi muke ce ma OneDrive wanda aka ringa ajiye kayayyakinka a yanar gizo-gizo wanda ko canza kwamfuta kai za ka sauko da su. Sai kuma wannan Team, muna kiran shi Microsoft Teams. Shi wannan meeting ake yi da shi. In ina so in haɗa meeting da ku, in Allah ya yarda mabiyana, wataran za mu haɗa meeting da ku a nan gurin, za mu ga juna kuma za mu yi class a Microsoft Teams. Insha Allah ku ci gaba da mana subscribing da liking saboda in muka tashi za mu yi posting ɗin link sai mu yi aji online. Sai kuma wannan muna ce mishi Microsoft OneNote. Shi kuma kamar notepad da nake amfani da shi haka yake. Ga su nan dai da yawa dai. Wanda in Allah ya yarda za mu zo su gaba gaba, gashi nan har da Skype shine na ƙarshe. Amma matakin da za mu zo wanda za mu yi amfani da shi a yau shine Microsoft Word. Mun buɗe Microsoft Word. In ka buɗe Microsoft Word a baka da wata aiki, duk ga ayyuka na dai da na yi za ku gansu a ƙasa. Amma ban buƙatar in buɗe ɗaya daga cikin aikin da na yi. Yana da wani feature wanda aka iya rubuta komai, za ka iya rubuta CV naka duk a nan gurin. Amma ina so yanzu za mu yi amfani da minti 30 kacal